أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي زدني علما والحقني بالصالحين. Kama masu imani, salamun alaikum. Yau shine ranar Lahadi 11 ga watan 10, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam 2020 daidai, wanda ya dace da 23 ga watan 2, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442. Za mu ci gaba da tunatar da kawunanmu da Alƙur'ani a cikin suratul Naba'i, daidai aya ta 16. Yan wa masu imani, karatun Ƙur'ani dai da aiki da shi shine zaman lafiya ga kowane musulmi mai imani. Barin karatun Ƙur'ani ko kin aiki da Alƙur'ani dalilai ne na faɗawa cikin rayuwa mummuna ta kunci da kuma mummunar makoma gobe kiyama. Allah muke roƙo da tausaya mana, ya tsaye da ma'in Alƙur'ani, ya ƙara haska mana hasken Alƙur'ani. Allah ka yarda mu ƙara gane abin da muke karanta ko mu tsaya akan shi, albarka Alƙur'ani. Allah ƙara wa malin lafiya. Alƙur'ani ya ce wa jannatin alfafa. Allah ce da kuma waɗansu gonaki masu yawan itatuwa, masu ‘ya'yan marmari kala-kala, wanda Allah ya sanya a cikin ƙasa. Allah ce to, inna yawmal fasali, lalle fa akwai wata rana ta rarrabewa. Kana miqata, ranar ta kasance tana da ƙayyadajjen lokaci. Kowane muna Allah sun ya masa ƙayyadajjen lokaci cewa rana kaza ga watan kaza aka halice ka, ka busa ma rai, ka zo duniya kai ƙya. Ana nan rana ta ƙarshe kuma za ta zo, kai ba za ka yi kuka ba, kuka za a yi maka. Ka zo kana kuka, ka faɗo gidan wahala. Idan ka tafi kuma sai wasu riƙa kuka, ka bar su da wahala. Allah ce to kowa ya shiri yau mai yunfaku.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Yawma yunfaku fi sur. Allah ce kuma akwai wata rana da za a yi busar rayuka a cikin jikkuna. Sur shine body ɗinka, gangar jikinka shi ake ce ma sur. Da aka ma idan aka ɗauki hotonka aka makara sai a ce hazi suratu fulan, ko wannan hoton wane. Da aka gangan jikin shi ake ce ma sur. To Allah ce akwai ran da za a ɗauko ranka da aka ajiye sannan aka zare shi da kake duniya, to za a busa ma abinka sai ka tashi. Allah ce idan aka busa rai kuwa fatatuna afwaja, za ku taho jama'a jama'a, za ku taho jama'a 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 jama'a. Ce ga mutanen Adam na farko, ga mutanen Nuhu, ga mutanen Musa, ga mutanen Isa, ga mutanen Isa, ga mutanen Ibrahim, har a zuciya ga al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa futihatis sama.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Kaga waƙa.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Allah ce a ranar da aka busa rai a cikin gangan jiki kuka zo filin kiyama jama'a jama'a, wa futihatis sama'u, a ranar kuma za a buɗe ƙofofin sama. Za a buɗe sama. Fakanat arewa ba, sai ka saman ta kasance ƙofofi. Wasiratul jibal, a ranar za a tafiyar da duwatsu a niƙe su. Fakanat saraba, sai duwatsu kasance ƙura a barshe kewa. Ya tsaro naka an jibali fa kul yasu rabbi nasfa. Allah ce suna tambaye ka game da manyan duwatsu, yaya Allah zai yi da su gobe kiyama? Allah ce ce musu zan nike su ne su koma gari. To sai a yaya?
إن جهنم كانت مرصادا.
Ga waye?
Inna jahannama, lallai wutar jahannama, wadda kullum ake Allah ke gargaɗi a kanta. Fa anzartukum naran talazza, kullum cewa Allah yake ina muku gargaɗi game da wata wuta mai babbaka. Wutar jahannama kullum Allah tsoratar da mu yake yi dangane da ita. Wani ya ce naziran lil bashar, gargaɗi ce ma ga mutum ya ji cewa wuta ba a bar amincewa ba ce. Allah ya ce ita wuta jahannaman kanat mirsada, ta kasance madakata. Idan aka busa rai, mutum ya fito daga cikin kabarinsa, ba wata tsaye-tsaye, zai falla da gudu ne. In dai mutum ne ta zai tsaya ƙofar jahannama ne. Mutum ba, al-insan. Me kenan al-insan? Mutum. Mutum. In ya falla da gudu ba inda zan tsaya sai ƙofar jahannama. Shi sa Allah ce ita jahannaman ta kasance madakata littagin, ga masu ƙetare iyakar Allah, suka zauna a mutane a rayuwarsu ta duniya ba su yi ƙoƙarin canza kansu daga mutane zuwa muminai ba. Ma ba ita ce makomarsu. Aka san mutum ne ko? Mutum shine mai mantuwa wanda ya manta dalilin zuwansa duniya. Wanda ya tashi daga mutum ya koma mumini, to shi kullum yana tuna dalilin halittarsa. Shi kullum yana tuna dalilin zuwansa duniya, kuma kullum yana kallon ayyukansa munana yana tuba don a yafe masa. Kyawawa yana ƙoƙarin ya bunƙasa su. Amma wanda ya zauna zallan mutum mai mantuwa, to shi kullum duk abin da ya na laifi ba a tuna shi, na wani ma yake kalle cewa wani yayi kaza, wani yayi kaza, shi ko bai yi ba. Shi kullum munanan ayyukan mutane yake kallo, nasa munanan kuma ya take abinsa, ya manta da nashi. Insan, shi yasa Allah ce innal insana rabbihi lakanur. Innal insana lafi khusr. Lalle shi mutum cikin hasara yake. Ya cikin hasara kullum. Yi ƙoƙari ka samu daraja ta biyu, ka tashi daga mutum mai yawan mantuwa, ka koma mai tuna ayyukanka don ka yawaita kyawawan ka ruguza munanan. Allah ya ce lalle jahannama ta kasance madakata ga masu ƙetare iyakar Allah, ita ce makoma. Labisina fiha, Allah ce za su zauna a cikin wutar jahannama ahqaban har abada. Ahqaba lokacin da bai da iyakar karewa. Kaga dindindin ke. Allah ce haka nan masu ƙetare iyakar Allah za su zauna a cikin wuta. Na'am, la yazuquna.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Sai dai me?
إلا حميما وغساقا.
An zalunce su ne.
جزاء وفاقا.
Allah ce su masu ƙetare iyakar Allah da za su shiga cikin wannan wuta, la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikin wutar ba. A wuta babu sanyi, ba irin wutar duniya ba ce da aka ba mu ta zama rahamaniya. Wutar duniya rahama ce, kana buƙatar ɗumi sai ta baka zafi, kana buƙatar wutar ta koma ta baka sanyi sai ta baka sanyi, ta sanya ma ɗaki ta baka abin sha mai sanyi, duk wutar ce. Amma waccan a ita kala ɗaya ce, maganar sanyi babu, maganar abin sha mai sanyi babu, maganar sassauci babu, ita zallar azaba ce. Naka Allah ce la yazuquna fiha bardan, Allah ce ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikin wannan jahannaman ba, wala sharaba, ballantana ma wani abin sha mai sanyi babu. Allah ce illa hamiman, sai dai tafasasshen ruwa na zafi. Duk abin za sha zafi ne. Waggasaƙa da kuma babban jini shi ma zazzafa.
Allah ce duk wannan musiba da za su haɗe ita ba zalunta su aka yi ba, jaza'an sakamako ne wifaqa wanda ya dace da irin aikin da suka yi, abin da suka nema ne aka ba su. Abin da suka nema shi aka ba su, sun yi aikin jahannama aka haɗa su da ita. Allah ce za su sha hamiman ruwan zafi. Ruwan zafi. Hamim ruwan zafi. Hamim ma waye? Masoyi. Soyayya. Wala yasalu hamimun hamima. Allah ce wani masoyi ba zai tambayi inda masoyinsa yake a ranar kiyama. Yanda soyayya ga abin da kake so yake dafa zuciya, to ya kama da ruwan zafi yanda yake dafa jiki. Shi yasa ake son kullum ka yi ƙoƙari ka so abin da Allah yake so, domin soyayya ba ta cutar da kai ba. Kar ka yadda ka so abin da Allah baya so, domin soyayya za ta cutar da kai. Sai Allah sai innahum kanu.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kullu
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Yayi. Allah ce su tagin, at-tagin masu ƙetare iyakar Allah, innahum kanu, lalle su sun kasance a rayuwarsu ta duniya la yarjuna hisaba, ba sa ƙaunar hisabi. Su a tsare-tsarensu, a burace-buracensu ba maganar tashi gobe kiyama, ba ma kiyamar, ballantana ma a ci za hisabi, ba wata wuta, ba wata aljanna. Rayuwar duniya ce kawai. Su duniya ce kawai a gabansu, makusanciya, wadda tsurar wahala ce a cikinta. Shi yasa da zarar an haifi yaro in ya zo kuka zai fara, zai fara kuka, ya zo gidan wahala. Tun ya ɗan ƙaramin kuma zai fara buri, ya ce in na girma ni ma in yi bene, in na girma in sai mota iri kaza, in na girma in yi kaza. Kafin daga ya fara ne. A shi wannan burin zai ta wahala, zai ta wahala har ya girma, har ya tsufa, har ya mutu a cikinta. Shi da jin daɗi ba ranar. Wanda kake hange cewa wane yana jin daɗi da ka fi sai ga gara kai. Sai kila yana cin kila abin da ya fi naka daɗi, yana shan abin da ya fi naka daɗi, yana kwanciya kila a gurin da ya fi naka taushi, yana sa rigar kila ta fi taka kyau, amma kana kusa shi sai ka tafi cikin wahala yake da tsanani. Me yake wahalar da shi? Burin in yi kaza, in samu kaza, in yi kaza, in yi samu kaza. Ba wata kiyama yake ba. Duk wanda kake hange sama da kai kusance shi kai. Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Da haka tunda ba sa ƙaunar hisabi sai suka ƙaryata ayoyinmu matuƙar ƙaryatawa, suka ƙaryata alƙur'ani ƙaryatawa. Wa kullu shay'in, alhalin dukkan komai ahsaynahu kitaba, mun kiyaye shi, mun ƙididdige shi kuma a rubuce. Komai yana nan a rubuce. Arzikinka ko ka zage ka nema, ko ka yi hada-hada a wajen neman, ko ka rusa kashi a wajen neman, to wani za ka wuce iya abin da aka rubuta za ka samu. Baka rusa kashi ba, ka bi abin a natse, ka kwantar da hankalinka, baka manta da Allah ba, baka manta da dokarsa ba, to abin da ya rubuta din sai ka same shi. Sai ka same shi. Da haka Allah ke cewa fazuku.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ya ce fazuku, ku ɗanɗani azaba. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba Illa azaba, sai dai wata irin azabar bayan azabar da ake ciki. Duk wanda ya ƙi Alƙur'ani azaba ne kan azaba. Sa'urhiquhu sa'uda. Allah ce zan kallaba masa wahala, wahala mai hawa. Kullun gara jiya. Kullun gara jiya. Mulkin Najeriya ko? Kullun gara jiya, kullun gara jiya. Idan waɗannan masu suka sauka, wanda za su hau sai aka cewa da dai waɗannan za su dawo. Mutane suna da shirin koma ma Allah ne? Mutane suna da shirin koma ma Allah ne? Cewa ya wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ce duk wanda suka bijire ma Alqur'ani, to lalle za su yi rayuwa a duniya, rayuwa ta kunci. To an shirya ma Alqur'ani ne ɗan Najeriya? An shirya abu dokar Allah zalla. Mutane sun shirya cewa Qur'ani ya hukunta su. Ya ce wanda bai hukunci da Qur'ani ba ɗayan uku ne ko? Ko dai ya zama azzalimi, ko ya zama fasiki, ko ya zama. To su waɗannan ukun wane ne Allah zai sassauta mawa a cikinsu? Azzalimi? Kafiri? Fasiki? To wasu ne suka cika ƙasar ba? Ai in dai ba a koma ma Allah ba, to sai harka cewa gara su dawo. Amma da zarar an koma ma Allah shikenan. Ɗan ma kai ka san mafitarka, riƙe wannan littafin da kai, ka kwatanta aiki da shi. To duk wahala da ake ciki sai ka riƙa jin labari. Ana wahala. Amma kai baka jin ta. Sai baka sana yi. Ana wahala, ana kaza, ana kaza, wannan hali da ake ciki, kai da kana jin su ne kawai, kai Allah bai shigar da kai, kuma zai shigar da kai ba. Ya ce wa kana haqqan alaina nasrul nunjil. Ka tsara imanin ka, da alƙawarin zai tsaye da kai. Duk musiba kai ba zai saka a ciki ba. Duk musiba kai ba zai saka a ciki ba. Sai dai ga ana ciki. Sai dai dan wani abun, saboda Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron zuwan wata fitina ba za ta tsaya akan waɗanda suka zalunci suka jawo su su kaɗai ba, dan wani abin sai ya shafe ka. Kai ma za ka sha tsadar fetur. Naka za a ɗan ƙara ma kuɗin mota, sai kuma Allah ka maka yadda za ka samu ‘yan naira 150 za ka riƙa biyan kuɗin mota ba tare da kawa. Gashi an ƙara ciki amma kai ba ka jin ƙarin a jikinka. A riƙe littafin, a aiki da abin da ke cikin littafin. Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza.
إن للمتقين مفازا.
Mu je gida.
حدائق وأعنابا.
Ko me kuma?
وكواعب أترابا.
Da me kuma?
وكأسا دهاقا.
Inna lil muttaqina mafaza. Allah ce lalle masu jin tsoron saɓon Allah suka sun samu babbar rabo. Allahumma ja'alna minhum. Hada'iqa. Allah ce suna da lambuna, jannatin hada'iq wa inaba. Allah ce da inabobi a cikin gonakin. Masu tsoron Allah suna da aljanna, a cikin aljanna akwai inabi da kayan marmari kala-kala. Wa kawa'iba da ‘yan mata, ba mata ba, da ‘yan mata a ba tsarar juna, ba ta riƙa cewa babu ba. Ba za ta ce ma baba ba, tana ganin kai sa'anta ne, kai ma ba ka ganin kai ma ƙanƙanta, daidai da kai. Allah ce ire-iren waɗannan ‘yan matan za mu ba muttaqin. Wa ka'san, Da abubuwan sha da haƙa cikakku wanda ba sa kawo mai. Akwai abubuwan sha masu daɗi cikakku. Kagiyar duniya ba cikakkiya ba ce, saboda abin shan za ka sha kai wari, ka fita hayyacinka, ya cire ma kamala. To ne kiyama yana tabbatar da kamala ne. Allah ya ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Na'am.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan. Muttaqina cikin aljanna ba sa jin yasassun maganganu. Magana ce kash ba girman ka ba ne ya kai irin wannan. Magana za a ce kayi batsa, girman ka ya wuce rikan irin waɗannan maganganun. Allah ce ba a yin sa cikin aljanna. Wala kizzaba, ballantina ƙaryatawa, kai magana ce kaiwa ne. Anya kuwa ka ɗan rage saboda gobe zai yi haka kuwa a ba a yi a aljanna. Duk abin da za a faɗa daidai ne, duk magana za a yi daidai ce. Allah ce jaza'an min rabbik. Su ma ‘yan aljanna sakamakon da za a ba su na aljanna da ‘yan mata da abubuwan sha da ci a cikin aljanna sakamako ne min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Ata'an kyauta ce, hisaba wacce ta ce da irin aikin da kowa ya aikata don neman aljanna. Na.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Allah ce sakamakon aljannan nan daga wajen Ubangijinka ne. To waye Ubangijin naka? Waye? Sai Allah ce rabbi samawati, shine Ubangijin samai. Kenan babu wani Allah sai Allah da ya kera samai da ƙasai. Ba mai tsara doka ma bayi sai wanda ya samai ya ƙasai ya bayin. Rabbi samawati shine Ubangijin samai wal ard da ƙasai. Kaji ya ce rabbi mai reno, wanda yake kula da su, wanda ya hana saman ta faɗo, ba da ya riƙe ta ba da ta faɗo, wanda yake fidda tsirrai kullum a cikin ƙasa ɗin, kullum sai ka ga wani abin da zai baka sha'awa. Wa ma bainahuma, da abin da ba a sama yake ba ba a ƙasa yake ba, abin da ke tsakanin samai ɗin da ƙasan. Amma akan ƙasa muke, akan ƙasa muke ko akan ta muke. Ba jiya malam yake bayanin cewa sun tashi daga Kaduna zuwa Lagos ba, sai aka ce masa a ƙasa ana ina, ana ruwa. To ka sun wuce ruwan ko ba su wuce shi ba? Sun wuce shi, da aka ce ƙasa ana ruwa. Ka sun wuce shi, ruwan kenan ba can sama yake ba, kuma ga shi ya bar ƙasa, shi yasa ake cewa ruwan sama. Amma ga wani kuma ya hau saman ya wuce inda ake ruwan. Na?
Ya Allah.
Ka gane kowaye? Ar-Rahman. Shine mai rahama, shine mai kyauta, shine mai ni'imtarwa. Wani ya ce fas'al bihi khabira. Kana da buƙatar labari, tambaye shi. Kana son ka san ruwa, tambaye shi. La yamlikuna minhu khitaba. Allah ce su kuma bayi babu wanda yake da ikon yin magana a gabansa gobe kiyama. Kowa kit. Wala tasma'u illa hamsa. A ranar kiyama ba ka jin magana kowa, shiru. In ma za ka ji wani abu sai dai shi tafiya. Illa hamsa, sai dai tafiya, sawaye kawai. Sawaye.
Da an gama haɗuwa kuma a filin kiyama ba ka ji motsin komai ba. Kowa yana jiran ya ga me zai samu. Allah ce yawma yunfakhu fi yawma
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yau
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
daga sen. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa. A wannan ranar ruhu zai tsaya, Allah zai tsaya. Wa ma man khafa maqama rabbihi, duk wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah, gashi ga Allah tun wuri ya hana ransa abin da ran take so, yayi abin da Allah yake so. Wal mala'ikatu, mala'iku ma a wannan rana saffa, su ma sun tsaya suna sahu. Saffa, su ma mala'iku sun yi sahu. Waja rabbuka wal malaku saffan saffa, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ranar Allah zai zo ya tsaya. Ga mala'iku su ma sun zo sun yi layi layi. La yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. A wannan rana ba mai yin magana, ba mai ikon yin maganar ma, in ma akwai wanda zai magana sai dai wanda mai rahama ya masa izini ya yi magana. In ma akwai wanda zai magana a cikin mala'ikun sai wanda Allah ya ce masa ya tashi ya bayani. Shi din ma an ba shi izinin yin magana wa qala sawaba, zai faɗi magana ta daidai ne. Ta daidai. Ba gane rana ba, zalikal yawmul haqq. Wacan ita ce ranar gaskiya. Rana yinin gaskiya ne. Ranar kiyama gaskiya. Allah gaskiya. Ƙur'ani gaskiya. Alhaqqu min rabbik. Allah ce Qur'ani gaskiya daga wajen Ubangijinka. Wa bil haqqi anzalnahu. Allah ce dan gaskiya muka saukar da Alqur'ani. Wa qul jaa al haqqu, kace Qur'ani ya zo gaskiya ne. Ita ma kiyama al haqqu gaskiya ce. Faman sha'a kaza, da haka wanda duk ya ga dama. Wanda duk ya ga dama yake so sai ya riƙa ila rabbi ma'aba, ya riƙi makoma zuwa ga Ubangiji. Wanda yake so ga Alqur'ani. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga damar Alqur'ani ga Qur'ani. Wanda ya ga dama ya masa tawaye. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce fa man sha'a ta kaza ila rabbihi ma'aba. Wanda ya so ya ga dama sai ya riƙi hanya wanda za ta kai shi makoma zuwa ga ubangijinsa. Wanda ya ga dama kuma ya sai Qur'ani kawai. Ba ga sunan miliyoyi ba a cewa Qur'anin kawai. To su jira mana. Allah ce ku masu imani inna an
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Inna anzarnakum azaban qariba. Allah ya ce lalle mun muna muku gargaɗi. Allah da kansa ya ce yana mana gargaɗi, inna anzarnakum, Allah ce lalle muna muku gargaɗi azaban qariba, game da wata azaba makusanciya. Akwai wata azaba ta yi gab da zuwa. Allah ce yana muku gargaɗi a kanta. Kowa ya hattara ya guje ta. A wannan rana yau mai yanzurul mar'u, rana ce da mutum zai ga ma Qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka gabatar masa, suka aikata. Kowa zai ga aikinsa. Yanzu ko duk yau ma a masallacin nan da za a tirke mu a ce kowa sai ya yi bayanin abin da ya jiya ɗaya bayan ɗaya kaf kafin kauta. Da kila wasu na? Yau ma. A tirke kowa ce sai ka yi bayani kyawawa nawa kai, munana nawa kai, ya kai kaza da kaza da kaza, ka yi bayani kaf. To sai Allah ce ranar kiyama rana ce da mutum zai ga aikinsa kakaf. Kaf. Za a gansu, kuma za ka ce, yau ma yake zakarar insanu kaji. Ita rana rana ce da mutum zai tuna kaf abin da ya aikata. Ƙwaya ɗaya daga abin da ka yi ba za ka manta da shi ba, sai ka tuna. Rana ce da mutum zai tuna masa'a abin da ya aikata. Ƙwara ɗaya mutum ba zai manta. Kun zauna haɗarin sai Allah cewa an lahu zikira. Ina amfanin tunawar yake a wannan rana? Ka tuna kurakuranka, kaf ka gano su, ko ba halin tuba. To me amfanin tunawar su? Mutum ya tuna kyawawansa ya ga ƙanƙantar su, ko ba halin ya ƙara, to ina amfanin tunawar su? Yanzu ne muke da dama mu tuna munananmu, mu istighfari mu rubuta su. Ai ka san istighfari ko? Ya ne istighfari? Mutum ya zauna ya so fi lalazi? Yau da biki biyu da wanda yau mu ne mai kuma samu? Na? Istighfari shine ka bari. Duk abin da kake mara kyau, kawai ka tuba ka daina. Ka daina eh, to sannan sai ka yi wancan na baki, don wanda kai baya a ji tausayinka a kankare. Amma ka faɗa da baki, amma gabanka kuma sun koma sun ci gaba, suna wannan isgilanci. Ka cikin tarbi da istighfari, kana neman Allah ya fi maka. Ko? Amma kuma an jima ka koma abin da kake mara kyau, to wancan cikin tarbi a isgilanci ke mishi. To yanzu muna da dama duk abin da muke mara kyau mu bar shi. Kafin ranar da za a nuna mana. Kyakkyawan da muke mu bunƙasa shi, kafin ranar da za a nuna mana mu ce da ma ya fi haka. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kuma wanda duk ya ƙi tuba, kuma wanda duk ya ƙi gargaɗuwa, a ranar zai ce ya kai cewa ina ma dai in zama turbaya. Zai ce ya kai cansa ya laitani ya kai na ina ma dai ni kuntu turaba na kasance turbaya, ina ma in koma ƙasa. Yau mai abdu zalimu ala yadayhi, rana ce da wanda ya ƙi Allah zai gatsa, zai ciji yatsansa. Ciji yatsansa. Yau mai abdu zalimu ala yadayhi ya kuni menene? Ittaqastu ma'a rasul sabila ce kashi. Ina ma dai na riƙe hanya tare da manzon Allah, ina ma dai manzon Allah ne, ina ma na bi alqur'ani, ina ma dai na kiyaye dokokin da annabi ya zo su alqur'ani. Ya laita ni lam attakis fulanan khalila, zai ce ya kai jona ina ma ban riki wani a matsayin masoyina ba. Duk maza bai da ya bi zai ce da ma dai bai bi ta ba. Da ma dai ya tsaya ma Qur'ani, da ma dai ya tsaya a musulmi. Kuma masu imani, surar ta gare ta ƙare da gargaɗi da jan hankali. Allah ta'ala ka ba mu ikon tuba da gyara ayyukan mu kafin ajalin, ka yi mun dukkan laifukan mu da kurakuran. To sura ta gaba sai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا.
Yes. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ce wannan zi'ati garqa. Allah ce mala'ikun da ke fuskar rayukan makiya Alƙur'ani fuska da ƙarfi, Allah ce zon sun aya. Ka san mala'ika idan ya zo ɗaukar ran kafiri zai riƙa marin fuskar sani, yana dukan bayansa, yana dukan fuskarsa, yana dukan bayansa, yana cewa fito min da ranka da kan. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokin, suna dukan bayan, suna cewa akhriju anfusakum, fito da rayukanku da kanku. Mutuwar makiya Alqur'ani ba ta da kyan gani. Allah ce to wannan din aya ne cikin ayoyi, abu ne da ya kamata mai hankali ya tuna, ya duba, ya gyara aikinsa don kar shi ma ya yi mutuwar walakanci. Kasan Bahaushe ma ce wuya satina Allah, wuya satina Allah. Ko barawo ne ɗauko kayan mutane aka biyo shi ana duka ca yake wayo Allah, wayo Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta kure masu. Amma in ka ji mutum yana alhamdulillah, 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 wuya ya gani. Amma kai mutum yana la ilaha illallah, wuya ya gani. Ya ga wuya. To ana son ka tuna la ilaha illallah, ka aiki da la ilaha illallah ba tare da ka ga wahala. Ba tare da wahala ta zo ba. Sanda wahala za ta samu mutane kai sai ka riga alhamdulillah. Allah ce wannan shiqati na shiqa. Haka nan mala'iku da ke karɓar rayukan masu imani cikin jin daɗi, cikin nishaɗi. Allah ce shi ma aya ne cikin ayoyi. Dan wa ku yana da Qur'ani bai ke fayyace mana abubuwa dalla dalla. A ina za ka samu irin wannan bayanan ba Qur'ani ba? Allah ce wasabihati sabiha. Haka kuma da masu yin linƙaya daga sama zuwa ƙasa, sabiha matuƙar linƙaya. Allah ce fasabiqati sabiqa, da kuma masu tserececeniya wajen gabatar da ayyukan alkhairi, sabaqan matuƙar tsere a wajen ayyukan alkhairi, wasabiquna sabiqun. Allah ce fal mudabbir
فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة.
Gaba kaɗan.
أبصارها خاشعة.
Yayi. Allah ce fal mudabbirati amra, da kuma waɗanda aka wakilta domin jujjuya al'amura daga Allah. Juya umarni na Allah, ga yadda za ku kaza, ga yadda za ku kaza, ku bar kaza, ga kaza, ga kaza. Yawma tarjufu rajifa, Allah ce wanda ko mai kaɗawa za ta kaɗa, tatba'u har radifa, mai binta yana binta. Qulubun, Allah ce wasu zukata yau mai a wannan rana wajifatun, masu tsoro ne. Absaruha khashi'a, Allah ce idanuwansu gannansu a wannan rana yana cikin kaskanci.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Ai zamanin.
أئذا كنا عظاما نخرة.
Yayi. Allah ce ya kuluna, suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, shi yanzu mu wanda za a maida ne akan sawayenmu, Allah zai raya mu mu koma tsaye mu tsaya akan digadiganmu yadda muke rayuwa a duniya. A idza kunna izaman nakira, shin ko da mun kasance kasusuwa Ƙashin ma ya rididdige, Allah zai dawo da mu?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Makiya Alƙur'ani suka ce in sun mutu za a iya dawo da su, sun rufe za a iya raya ƙasusuwansu? Ƙalu, kafirai makiya Alƙur'ani suka ce tilka, waccan dawowar, tilka, waccan idan karratin khasira, komowa ce kaskantacciya take ɗauke da hasara.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Faiza Allah ce ka gaya masu fa inna ma hiya, lallai ita wannan dawar zajratun, wata irin tsawa ce, wahidatun, ƙwara ɗaya ƙwallin ƙwal, za a ce kun ku kasance rayayyu yadda kuke rayuwa a duniya, bai kun kowa sai ya shi. Allah ce ai kalma ɗaya ce, tsawa ɗaya za a yi. Allah ce fai zahun bisahira, sai ga su kam a bayan ƙasa. Ji Allah ke ce mana alam naj'al arda kifata ahya'an wa amwata. Ashe ka ga rayayyu a kai na muke rayuwa a kan ƙasa, to matattun ma ba matattun ma kan ƙasa ne. Ko gaba na ake kwakulawa a ƙasar sa? Na'am? Ai ba cikin ƙasa ba ne, kan ƙasa ne. Na'am? Ko ana yin kabari gaba uku? Na'am? A ɗan tona kawai ake a saka mutum a rufe ko? Don kara warin ya damu mutane. Ko akwai wani abu ne bayan shi? Ai ana bizinewa ne don kada warin ka ya damu mutane. Shi sa wani gurin masu ya karnuka ma suna tono. Karka mai su tono. Don a tabbatar da cewa a kan ƙasar nan ba kake. Allah yake cewa halate ka.
أتاك حديث موسى.
Iznadi
إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى.
Yasa. Allah ce, hal ataka, shin ya zo maka hadisu Musa, labarin Musa, kana da labarin zancen Musa, kana tarihin Musa, iznada rabbu, a lokacin da Allah ya kirayi Musa bilwadi, a wani kwari almuqaddasi, abin tsarkakewa, tuwa da ake ce masa tuwa. Ka labarin Musa sanda Allah ya kira Musa din a Baitul Muqaddas? Don baka sani ba jiyan da Allah ya ce.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى
Ahadiyaka.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Allah ya ce ma Annabi Musa a Baitul Muqaddas ya ce idhab ila fir'aun, kai Musa tafi wajen fir'aun, innahu tagha, lalle fir'auna ya ƙetare iyakata. Idan ka je faƙul hallaka, ka ce ma fir'auna, shin fir'auna ko za ka so ila an tazakka, zuwa ka tsarkaka? Shin ko za ka so ka tsarkaka fir'auna, ko za ka so ka bi ni in shiryatar da kai, wa adiyaka ila rabbika fataksha, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka, sai kai kuma ka yi tsoron saba masu.
فرأى الآية الكبرى.
Fa'arahu al-ayatal kubra. Sai Annabi Musa ya nuna ma Fir'auna sandarsa. Annabi Musa ce, Fir'auna ko za ka so ka tsarkaka, in shi da kai zuwa ga Allahnka ka ji tsoronsa? Annabi Musa ya jefa da sandarsa. Ya ce, kun ta ji ta bi ayatin fatibiya. Ya ce, In zo bi Allahnka, in bi ka, alhalin kai bawa ne daga cikin bayin al'ummata. Amma kana da aya nuna mu, sai Annabi Musa ya jefar da sandarsa. Shi ne Allah ke ta fara'ul ayatul kubra. Sai Annabi Musa ya nuna ma Fir'auna ayarsa, babbar aya. Da Fir'auna ya ga sanda ta koma macijiya sai ya ce,
فكذب وعصى.
Gaba.
ثم أدبر يسعى.
Ya isa. Fa kazzaba, sai Fir'auna ce ƙaryarka, fadawan ka ce ƙaryarka ɗan talakawa, ƙaryarka. Ka za yi ƙoƙarin kama macijiyar aiko a cinye ta, kamar da wasu ke cinye ƙadangaru don sun gansu. Ka ce ƙarya kake. Wa'asa Fir'auna ya ƙaryata ayar Musa, wa'asa kuma ya saba umarnin da Annabi Musa ya ga mai daga Allah. Thumma adbara, sannan sai Fir'auna ya juya baya. Yas'a yana aiki, yana tafiya da sauri, ya yi aiki. Wani irin aiki ya yi?
فحشر فنادى.
Wa hashara, ga irin aikin da Fir'auna ya yi, Fir'auna sai ya tattaro al'ummarsa. Ya aika gari, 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 gari aka tattaro masirta. Dama ce masa fala na atiyannaka bi sihirin misli, lalle za mu zo maka da sihiri kwatankwacin naka. Fir'auna kuwa ya aika a ƙasashe daban-daban an tattaro masa masiyarta. Fanada, bayan sun taru, Fir'auna ya yi kuwa a cikin al'ummarsa da ya tara. Me ce?
فقال أنا ربكم الأعلى.
Faƙala ana rabbukum al'a'la. Sai Fir'auna bayan ya tara mutane kam na ƙasarsa da wanda ya gayyato da sauran ƙasashe, sai ce, ni na Ubangijin kuma fi ɗaukaka. Ya ce, ni na Ubangijinku, in ma akwai wani Ubangijin ba ni ba, to al'a'la ni ne sama da shi, ni ne mafi ɗaukaka. Wato in ma akwai wani mai cewa aiko a bari, sai ce to shi ne sama da wancan, al'ala shi ne sama. Wato babu wani Allah sama da shi, sai ya samu ƙasa da shi. Wannan kalmar ta yi girma, da haka Allah bai ƙyale shi sai aka yaya.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fa akhadhahu Allah, sai ko Allah ya danke shi. Nakhalal akhirati, da azaba saboda kalmarsa ta ƙarshe da ya ce al'a'ala, ya ce shi ne mafi girma. To wannan kalmar ta fi muni fiye da kalmar farkon. Da ya ce shi Ubangiji ne, to cewa shi Ubangiji ne ba ta yi mummunar kalma ce, amma ba ta kai munin cewa kuma shi ne al'a'ala ba. Na sai Allah ya kama shi da azaba saboda kalmar ta ƙarshen. Allah ce kai wal'ula har da kalmar ta farkon ma duk ya zama dalilan da na kama shi kamu na azaba. Allah ce inna fi zalika la ibra. Lalle a cikin kissar Fir'auna yanda Annabi Musa ya gabatar mas da wa'azi, da yanda ya karyata wa'azin, da yanda ya alfahari, la ibratan, akwai abin lura. Ko wanda zai lura sallata liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron haɗuwarsu da Allah. Girman kan Fir'auna da yadda Allah ya hallaka cikin sauƙi, to abin lura ne ga mai jin tsoron Allah. Giyan mulki ce ta ɗaga shi har ya furta abin da ya furta. Ya kai ma mai mulki a gidanka. Kai mai mulki ne kila ango, kila kai mai mulki ne a garinku, kila ma kai mai mulki ne a ƙasarku. Ko Kowa akwai iya mulkinsa, kowa akwai iya damarsa. To karka yi ka ƙetare iyakar Allah iya damar da ya baka. Domin yadda bai bar wanda bi ka dama ba, to kuma ba zai barka ba. Ka duba damarka da iya mulkinka ka kyautata. Allah ce inna fi zalika la ibratin. Lalle a cikin wannan labarin akwai abin lura liman yakhsha, amma ga wanda yake jin tsoron Allah. Na
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Yayi. To Allah yana tambaya. Allah ce a antum ashaddu khalqan, shin ku yanzu mutane ku ne mafi tsananin wahala halitta? Ku ne Allah shan wahala wajen yin ku? Inda ce akwai wani abin da ke ba Allah wuya yi, to ku ne ya fi shan wuya a wajen yin ku? Abin sama ko sama? Ku da sama waye ko ni? Ku da sama waye ko ni? Allah ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Allah ce lalle halittar samai da kasai ai ya fi halittar mutane girma. Allah ce banaha, Allah ce to ni ne na gina sama. Bi gairi amadin tarawnaha, ba tare da tilas da kuke gani suka tokara saman. Allah ce ni ne saman na gina ta na tsare ta bi gairi amadin tarawna, ba tare da waɗansu abubuwa suka tattokare don karta faɗo ba. Gaba kaɗan.
رفع سمكها فسواها.
Rafa'a samkaha, kuma sai Allah ya ɗaukaka rufin sama. Fasawaha, sai daidaita sama bayan nan.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Wa aghtasha lailaha, kuma ya duhuntar da daren sama. Wa akhraja, kuma Allah fitar da duhaha, haske hantsi daga sama. Duhu daga sama ke tahowa. Haka ma hasken yini daga ina ke tahowa? Daga sama ne. Wallar da.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Allah ce ƙasa kuma a bayan na yi sama ita kuma sai na mulmula ta. Wal arda ƙasa ba da zalika, Allah ce a bayan na yi sama na duhuntar da duhun sama, na fitar da haske daga sama, a bayan nan kuma ƙasa da haha sai na mulmula ta. Kun ji dama sai da Allah ya sama sannan ya ƙasa. To ma gidajen haka muke yi, sai mun yi rufi, mun yi silin, mun yi yaro, mun sanya butulu sannan muke yin. Allah ya ce akhraja minha.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Mai Qur'ani yana faɗin ayyukansa, maƙiyin Qur'ani shi ma ya bayyana nasa. Allah yana bayyana mana irin ayyukan da ya yi wanda ya sa muka zaɓe shi ya zama abin bauta, littafinsa ya ishe mu. To su ma masu littafai su ma su bayyana ma bayinsa abin da suka yi wanda ya zama dalilin da ya sa suke bin su. Dan ba ma bin su, muna gaba da su, gaba kuma ta har abadan abada. Allah ya ce akhraja minha ma'aha, kuma Allah shine ya fitar da ruwa daga ƙasar, wa mar'aha, ya fitar da makiyaya daga ƙasar. Aka ce makiyaya, kasuwannin mu duk makiyaya ne, ko makiyaya ce ta ma'aikatu, masana'antu kan makiyaya ne da nan da muke zuwa mu ci abinci. Tashoshin mota makiyaya ne da mutane suke zuwa su ci abinci a wajen. Sannan falallen daji shi ma makiyaya ce ta mutane da dabbobi. Can ake noma ko? Ko ba daji ake noma ba? Na? Yau can lambuna suke, ko ba can ba ne? To su ma dabbobin kansu da ake kiwatawa, ai su ma gone abin shagunan mu ne. Ko ba ka wani? Sanu ka ba shagon ka wace? In ta gama girma ka sai da baka, ka biya buƙata ta kare kuɗi. Da haka Allah ya ce ya fitar da ruwa daga cikin ƙasa, ya fitar da guraren cin abinci ga bayansa a cikin ƙasar.
Kun ji ayyukan Allah mai Alƙur'ani.
والجبال أرساها.
Allah ce kuma da duwatsu ne ya kakkafa ƙasa an tamida biku dan kada ƙasa ta riƙa tangal-tangal da ku. Ya sanya duwatsu kamar yadda ake sanya kusa a kafe katako da katako sai zama benci ko kujera. Haka nan Allah shi ma sanya duwatsu ya kafa ƙasa da ita. Mata'an.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Mai Ƙur'ani yana bayanin ayyukansa, Allah ce mata allakum kafe muku ƙasa jin daɗi ce a gare ku, makiyaya jin daɗi ce a gare ku, wali al'amikum kuma jin daɗi ne ga dabbobi.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Allah ce fa iza ja'at qammatul kubra, ranar da tsawa babbar tsawa za ta zo.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
A wannan rana ne mai mantuwa wanda ya manta dalilin halittarsa da dalilin zuwansa duniya zai tuna kan abin da ya aikata. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wanda ya manta da Qur'ani ya manta dalilin halittarsa wannan zai tuna.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Allah ce wa burratil jahim, a ranar za a bayyana da wutar jahim ga mai gani, liman yara, ga wanda zai ganta. Su ko muminai la yasma'una hasisa, mumini ba zai ji motsin wuta ba ballantana ma ya ganta. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ce muminai a cikin abin da rayukan suke so mun za su dawo magana su ga wuta ha abu ta kan siradi ba ta so ba gada a wuta, mumini ba abin da ya hada shi da ita. Gaba kai.
فأما من طغى.
Allah ce to amma wanda ya ƙetare iyaka
وآثر الحياة الدنيا.
kuma ya zaɓi rayuwar duniya, ya ga duniya ta yi mas.
فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ce ya ji ya sani lalle wutar jahima ita ce makomarsa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Allah ce wa amma man kafa, amma wanda yake jin tsoron makamar rabbi, tsayawa gaban Allah, wa nahan nafsa anil hawa, kuma ya hana ransa abin da ran take so.
فإن الجنة هي المأوى.
Allah ce to aljanna ita ce makoma. Ka hana ranka abin da yake so ya sai abin da Allah yake so. Aljanna, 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 aljanna. Ina amsa sai Allah ce
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Allah ce yas'alunaka, suna tambayar ka an sa'ati, game da ranar tashi alkiyama, yaushe ne za ta zo. Ayyana mursaha, yaushe ne matabbatar yaushe za ta tashin alkiyama.
فيما أنت من ذكراها.
Allah ce kai me haɗa ka da ambatonta? Fima anta min zikraha, me ya haɗa ka da faɗar ran da za a yi ta? Kai ma ka sani. Ka sani ne. Wani bi Allah ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Allah ce suna tambayar ka, sun nace suna tambayar annabi sai ya rubuta ran da za a tashi alkiyama. Ka ce annabin ya sani ne ya koye musu. Da ya ki faɗa cewa bai sani ba, shi suka zagaye suka hadisi suka ce wala ta kuma sa'ati illa fi yawm juma'a. Suka ce ai ko ba ran da za a tashi alkiyama sai dai ranar juma'a. Suka ce ranar juma'a ne za a tashi alkiyama. Suka ce ran juma'a aka yi halicci Adam, ran juma'a aka tada shi, ran juma'a ne ya mutu, ran juma'a aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Suka ce to ba za a yi tashi alkiyama sai dai ranar juma'a. Shi kuma Allah ya ce suna tambayar ka, kai ka ce ma ka sani, ka ga ka koye masu. Sai Allah ce kul inna ma ilma, ka kiya musu cewa ilimin sanin ran da za a yi tashin alkiyama yana wajen Allah shi kadai. La yujalliha li waqtiha, ba wanda ya isa ya bayyana ran da za a yi sai shi kadai. Amma su sun saci jiki sun ce ranar juma'a. Kaga wannan ana cewa sun fi annabin ilimi. Suna ganin cewa su ma allola ne, abin da Allah ya sani sun san shi. Yan uwa masu Imani. A ƙara gane Qur'ani don a nisanci waɗancan miyagun. Suna da abu da ke ce masa zukurufal kauli gurura. In baka san Qur'ani ba suka tsara wani bayani sai ka tsammani haka ne. Saboda sajensa da dogon gemunsa da tarbinsa da makala murya da yake yi sai ka ɗauka abin da yake faɗin da gaske ne, kuma ƙarya ce ruwanta. Allah ya ce
إلى ربك منتهاها.
Ila rabbika muntahaha, zuwa ga Ubangijinka ƙarshen al'amarin teke. Ba wanda ya ce rana kaza ga watan kaza, ko ga yadda za a yi, ko ga siffar wuta, ko ga siffar aljanna, ba wanda ya sai sai Allah kaɗai.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Ka annahum
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce fima anta min zikraha ila rabbika muntaha, me ya hada ka da ambatan ran da za a yi ta? Ai zuwa ga ubangijin ka ƙarshen labarin ta yake. Allah ya ce inna ma anta, lalle kai munziru, mai gargaɗi ne mai yakhshaha, wanda yake jin tsoron ta. Shi mai jin tsoron kiyama tattali yake yi. Shi kullum tattali yake, tattali yake, tattali yake, kyawun ayyuka ke ta yi. Saboda ya san tafiyar da ya ba maka sai an yi. Ɗan wa kalli kamar yau muka yi juma'a. Ko? Kamar yau ne muka sallar juma'a ma ne mana kaci a yau. To gashi yanzu yau Lahadi. Kamar yau ne ba kai. Ɗan wa masu imani. Dan haka Allah ya ce, kai mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoronta, mai jin tsoronta tattali yake yi. Ka annahum yawma yarawnaha. Allah ce kamar da lalle su ranar da za su ganta, lam yalbasu, za su ga kamar ban zauna a faɗin wannan duniyar ba, illa ashiyatan aw duha. Face maraice suka yi ko kuma hantsi. Shi yasa wanda bai bi dokar Allah ba, idan mala'ika ya zo karɓar ransa, zai kewa mala'ika magiyar a ɗan ƙyale shi zuwa ɗan ƙaramin lokaci. Ce rabbi laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina salihin. Allah ɗan ƙyale ni mana, ɗan jinkirta mun zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, zan gaskanta yanzu, zan yi aiki mai kyau. Zai raina daɗewarsa. ‘Yan wa masu imani, mu ƙara riƙe Alƙur'ani. Riƙon Alƙur'ani ba zai yi ba sai kana jin Ƙur'ani kullum, ai ma wa'azi da Ƙur'ani kullum, zuciyarka sai ta ƙara natsuwa da Alƙur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kullum kana jin wa'azin Ƙur'ani, kana ƙara natsuwa, kana ƙara natsuwa, hankali kana ƙara kwantawa, kana bin Alƙur'ani. Sannan ka riƙa koyon Alƙur'ani aya ɗaya aya biyu, aya ɗaya aya biyu, aya ɗaya aya biyu, aya ɗaya aya biyu, baki da fasara kana gane, kana ganewa, kana ganewa. Sai dan mai imani ba zai taɓa yiwa mutum ya ba Alƙur'ani ba sai ya san shi. Kamar a ce ga wani lauya a wata ƙasa amma kuma bai san dokokin ƙasar ba. Na? Zai iya yiwuwa ya zama lauya a wannan ƙasar? Dokokin ƙasar kaf bai san su ba. Kuma ya zama lauya? Na? Dakto ne da zai yi operation, amma sunan kayayyakin aikin tiyata ma bai ma san sunansu ba. Sunan kayayyakin tiyata ma bai san su ba. Kiradawa zai yadda ya kai mabiyancin shi wajen kaga ya zama daktar shatar ke da ganin gyambo. To haka nan ba zai yi ka ba alƙur'ani ba, face sai ka iya karanta ƙur'ani, ka san fassarar ƙur'ani, sannan ne zaka san ayyukan da Allah ke cewa a yi don a samu tsira, da wanda yake cewa a bari don kar a halaka.
Gaskiya da wannan.
Haka yan uwa masu imani, a matsa ma Qur'ani wajen koyon karatunsa a ko'ina, ka koyi karatun Qur'ani, ka koyi karatun Qur'ani, sannan kuma a lizumci zuwa jin wa'azin Alƙur'ani. A lizumci zuwa jin wa'azin Alƙur'ani. Malai yana iya ƙoƙarinsa ba don komai ba sai don mu tsira. Duk wahala da yake yi don mu ne, don mu tsira.
Don mu tsira. Haka ƴan uwa masu imani, mu ba da goyon baya don mu samu tsira duniya mu da lahirar mu. Da wannan muke roƙon Allah ta'ala ya yi mana dukkanin kurakuran mu, ya yi mana laifukan mu, ya ba mu lafiya, zama da mu lafiya. Allah ƙara wa malam ɗaukaka, ya ƙara musu daraja, ya tsare shi, tsare zuriyarsa. Allah mu ma ɗalibansa, Allah ya tsare mu albarkacin Alƙur'ani. Ɗan kasuwa masu jari, Allah sa albarka a jarin su. Marasa jari, Allah ba su jari albarka Alƙur'ani. Masu ayyuka, Allah ƙara musu ɗauka wajen ayyukansu, ya ƙara musu fasaha da basira wajen ayyukansu. Wanda ba su da abin yi, Allah ka musanya, ka ba su kyakkyawan aiki albarkacin Alƙur'ani. Masu munanan ayyuka kuma, Allah ka shirye da su, Allah ka shirye da su, Allah ka shirye da su albarkacin Alƙur'ani. Marasa lafiya mu sai gidaje da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka yi da muke kyakkyawan aiki a cikin lafiyar da ka ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ka tausaya mana, ka shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu. Allah ka tsare mana makarantun mu. Allah ka tsare mana makarantun mu. Allah, wannan jami'a ta mu, Allah ka tsare mana ita. Allah ka tsare mana wannan gurin. Allah ka tsare mana wannan gurin albarkacin Alƙur'ani. Allah ka wanki ɗaya mu, ka tsare mu a wannan gurin albarkacin Alƙur'ani. Masu ayyuka a wannan guri da yaɗa wannan da'awa, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Allah, dukkan wanda suke nufin da muna, Allah ka ba mu kariya. Duk wanda suke nufin wannan guri da muna, Allah ka bai da muna a kansu, Allah ka bai da muna a kansu, Allah ka bai da muna a kansu. Allah ka haɗa mu da alkhairi, Allah ka haɗa mu da alkhairi, Allah ka haɗa mu da alkhairi a lokacin Alƙur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.